Ka ake yin tseren wuce sa'anni, shi yasa na dage a cikin awa da sakwanni. Begenka nake yi ya shugaba ka kula ni, ka kira ni nima in zo gare ka a birnin Madina. Na yi marhaba na yi lale da samun kanawa, na yi godiya gun sarki abin godewa.
Biyu, ‘yan uwa masu albarka, mune muku barka da zuwa wannan muhimmin taro wanda insha Allah mun tattara a wannan waje mai albarka domin mu taya ɗan uwanmu Malam Nasiru Matazu murna da ƙaddamar da kundi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya fara gabatarwa, muna yi wa manyan baki barka da zuwa, wanda idona yana iya nuna min manya-manyan baki kamar yadda kowanne daga cikin mu yake kallon su. Akwai kyakkyawan wakilci wanda aka samu daga shugaba na cibiyar Ambato, wanda shugabanta Malam Hafiz Abdallah ya yi matuƙar so ya kasance a wannan waje mai albarka, amma sakamakon an sami lokacin ya dace da lokacin da zai je ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasa kuma ba abu ne wanda za a ce a'a ya kyala wannan ko ya kyala wancan ya zo wannan ba. Nan ɗin ma in an haɗu annabin za a yaba, can kuma in an je an sake samun kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suna ta ƙara halartowa, wanda daga ciki dai akwai manyan baƙi da muke saurara, wanda duk muna tare da su a cikin wannan wuri insha Allah. A cikin abin da zai faru, abu na farko shine buɗe taro da addu'a.
Wannan taro Allah albarkace shi, wanda ya wannan wuri, Allah kuma da kowa gidan shi lafiya. Abin za a bayani a kan shi, Allah sanya masa albarka. Allah ba mu lafiya, ba mu zama lafiya. A kuma alaihi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarka alqur'ani. Bayan an yi addu'a, zan yi nasiha ga ƙananan yaranmu da kuma yayyanmu daga nan ciki dangane da sha'anin sallah. Bayan an yi addu'a, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الفاتحة.
Kenan daga bakin babban limami na karamar hukumar Matazu, Malam Abubakar Alhassan.
Allah ku ba shi hanya, ku ba shi wuri ya shiga, ku ba shi wuri.
Dan kauce, dan kauce, dan kauce. Assalamu alaikum. A manyan baƙi, barkan ku da zuwa. A hagu da shi, a dama da shi akwai Alhaji Muhammad Lawal Matazu, wanda shi ne permanent secretary na hukumar mai kula da harkokin addinai ta jihar Katsina. Ranka ya daɗe, muna yi ma barka da zuwa. A gefensa akwai Alhaji Yusuf Idris Disi, wanda shugaban jam'iyyar APC ne na ƙaramar hukumar Matazu. A gefensa akwai Alhaji Yusuf Abubakar Sele, wanda takwaran shi ne, shi ma shugaban jam'iyyar PDP ne na ƙaramar hukumar Matazu. Manyan baƙi, wanda muku barka da zuwa. Allah sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya. A daga nan zuwa 'yan wasu daƙiƙoƙi
Allah ya
Za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Malam Muhammad Bashir Ibrahim Khalil. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
A masha Allah, alhamdulillah, karatun Alkur'ani mai girma kenan daga bakin Malam Bashir Ibrahim Khalil Matazu. A yanzu sai jawabin mai girma mai masaukin baƙi, shugaban riko na kamar hukumar Matazu, Honorable Kabir Faruk Matazu, wanda shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Matazu za ya wakilta, kuma ya ba da saƙon wakilci da ban haƙuri saboda ya so ya halarci wannan wuri, amma saboda wasu uzurruka da suka sha ƙarfin shi ya ba da wakilci. Saboda haka yana ba al'umma haƙuri bisa ga wannan rashin zuwa nashi. Da girma shugaban karamar hukuma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Al'umma waɗanda suka taru wurin nan, a madadin ni kaina Alhaji Yusuf Bisi da mai girma Kantoma Ruku Alhaji Faruku da SA Husaina Adamu Karaduwa da mai girma ɗan majalisar jiha, wa'anda na ɗauki nauyi suka bani wakiltar su domin in zo mu nuna goyon bayanmu da jin daɗinmu ga wannan ɗanamu wanda Allah ya ƙaddara ya zo ya yi wannan ƙasida ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah saka mushi da alkhairi. Bayan wannan, ina yi ma kowa wanda ya zo wurin nan ina mashi barka da zuwa. Ina fata muna roƙon Allah, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Abinda za mu ji da abinda mu gani, Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu, kuma ƴan baya su ma su yi koyi da wannan yaro wanda ya yi wannan kasida. Allah Ubangiji ya tada mu lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa lafiya. Alhamdulillah.
Mala Allah ya saka da alkhairi. Da Allah mahalatta wannan taro mai albarka, muna da buƙatar kowa ya nuna ladabi da girmamawa. Mun zo wajen nan ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da za a faɗa na annabi ne. Idan ba mu sauraro ba sai ya zama na zuwan namu kamar dai gashi nan ne. Dan Allah dan annabi, musamman iyayenmu mata, dan Allah dan annabi a yi haƙuri a saurari abin da za a yi. Duk da muna ba da haƙuri na rashin fara wannan taro akan lokacin da aka saka. Abu na gaba, shugaban wannan taro da kuma uba na wannan taro mai girma fagacin Katsina Alhaji Ibrahim Matazu, to muna roƙon bisa izininku da yardarku za mu kirawo mai jawabi na gaba, wanda shine jawabi akan asalin waƙa a musulunci da tasirinta. Mafi yawa muna jin waƙoƙi ko ƙasidu da yawa, amma ba mu san yaya asalin su yake a addini ba. Har sai a kai wata gaba wadda wani in bai san asalin ba ya ji kayi ta sai ya ga kai kamar wannan ma ya fita daga musulunci. To insha Allah a irin waɗannan munasabobi ake kirawo malamai waɗanda za su zo su gaya mana menene asalin waƙan ma ko ita kasida a cikin addinin musulunci, sannan menene tasirinta. Wannan jawabin zai fito ne daga bakin Malam Abubakar Ɗanbatta Kano. Malam Abubakar Ɗanbatta, muna sa ran muna buƙatar ganin ka a daidai wannan waje mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Farko ina sallama ina gaisuwa ga mai girma wato shugabannin da waɗannan taro dukkanin su, tun da ban san sunan kowanne da daidai da daidai ba, to ina gaida kowanne da ainihin da kuma matsayin kujerai, kuma yan uwa baki ɗaya masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tare a wannan guri, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A farko muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a nan a bisa wata manufa. Wace ce manufar? Shine wato manufar da za a bayyana kasidu na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma har aka nema a cikin wai menene ne asalin waƙa ko kuma kasida ko yaban manzo Allah a musulunci. To lillahi alhamdu haka ne. Shi wannan al'umma ta manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne fiyayyen baki ɗaya halittar Allah, annabawa da mala'iku da kowa da komai baki ɗaya. Dole ne a samu yadda za a ji yaya ne asalin yabansa yake kuma menene matsayinsa a musulunci. Wannan haka take. To alhamdulillah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, yana daga al'adar da ya tarar da Larabawa a kansa shine yin waƙa. Waƙan nan kusan har sukan haɗa wata haɗuwa daga shekara sai shekara. Yanzu kamar Badar nan da ake yin sunan Badar, to guri ne da ake haɗuwa daga shekara sai shekara kuma a yi waƙa a gawa zai cinye a wannan shekara. Akwai wata kasuwa da ake ce mata Ukaza. Ita ma Ukaza haka ne, akan haɗu ne saboda a yi kasida, a yi wato baitutuka dai a gawa ne da ya cinye dai a wannan shekara. Ana cikin haka haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To sai ya zama waɗanda ba su musulunta ba kafirai sukan yi wa musulunci zambo da kuma wato suka a cikin musulunci, amma da kasida, ma'ana da waƙa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu mawaka cikin musulunci waɗanda shi mutum ya ce zai yaƙe ka da makami, in ba irin wannan makamin gare ka ba da wuya ka ci nasara gare shi. Misali shi yana da bindiga, kai kana da sanda.
Kaga sai ya galaba a kanka, amma kai ma ka samu bindiga irin tashi, to shi kenan dai sai a buga kuma ka samu nasara a kai. To sai aka samu mawaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mawaka da yawa, amma waɗanda ya za mu ambata dai a nan saboda ƙarancin lokaci guda biyu, kamar Hassan bin Sabit, kamar Ka'ab bin Zuhair. Hassan bin Sabit ɗin nan manzo Allah ya kafa masa mimbari a cikin masallaci wanda yake hawa ya ja waƙa ya yi kasida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Hassan bin Sabit yakan yi wato duk abin da suka yi wani waƙa sai manzo Allah sa Hassan bin Sabit ya yi musu radi. Akwai wanda ma aka ce ya ce ya yi masa radi je a na zambo, amma kar ya wuce kansa, saboda in ya wuce kansa dai can asalin mu ɗaya, kakannin mu ɗaya ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka Hassan bin Sabit da yake baitutuka daban-daban waɗanda suna nan barkatai. A shi kuma na biyun kamar Ka'ab bin Zuhair. Shi Ka'ab bin Zuhair ma ka ɗauko dogon tarihi da ya taɓa yin wato waƙa ta zambo a cikin musulunci, har manzo Allah ya ba da fatawar cewa dai a zo da kansa kawai. A cikin haka ne kaninsa dai ya ba shi labari. To shine da ya haɗu kai yana kuya daga nan ya kuya nan, duk inda ya wuni ba nan zai kwana ba, yana ta zagaye-zagaye har ya samu dai ya kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da ya fara yi wa manzon Allah ya ce, kai ne kace a zo da kanka Abu bin Hassan, daman ya jirkita kama ya nade kansa ba a ganin fuskarsa. Ya ce, i lalle haka ne. Ya ce, to yanzu idan ya zo maka kai yana mai tuba, shin ya za ka yi masa? Ya ce, a shi kenan, ai shi ma dama Allah ai masu tuba ake so, irin waɗanda ake so kenan. To sai ya ce, ha ana ya Rasulallah. Ya ce, ni ne. Annan ne a gaban manzon Allah ya miƙe da yana ba na su'adu ɗin nan. Lokacin da Ka'ab bin Zuhair ya kai inna rasula la sayfun yuftara'u bihi muhannadun min suyufil hindi masalulu. Manzo Allah yana da rawani kore a wuyansa irin wannan. Sai manzo Allah da nan nade wannan rawani da ya jefa masa. Shine Shehu Ibrahim yake cewa bi barda takal urma azamta limalihin azinni bi barda ladana hulahi. Sai Shehu yake cewa, ya Rasulullahi, me yabanka ka saka mai da mayafinka wanda yake mai girma. Ya ce, to ni ma ina so ka saka min da sanyi wanda zafi ba zai kusance shi ba har abada. To shi wannan baitin da ya ce wato min suyufil hindi masalulu, sai manzon Allah ya yi masa gyara ya tada baiti ya ce a min suyufil lahi dai, min suyufil lahi masalulu ba min suyufil hindi ba. To kaga wannan kenan, ashe wanda manzon Allah ya gyara baiti ya tafi da shi dodar, ai ya kamata a ce duk duniya ya ta kama baiti cika. Wannan haka aka yi ta yi, suka yi ta yaban manzon Allah a zamanin. Akwai ma mawakan da manzon Allah baya rabo da su halin zaman gida ko halin tafiya, ko yaushe dai yana tare da su saboda mahimmancin waƙa. Wata rana Hassan bin Sabit din can da muka fara ambata ya yi waɗansu baiti guda biyu, sai manzon Allah ya ce duk wanda ya haddace suna ba shi aljanna. To ashe kuwa kaga a haddace baiti na yaban manzon Allah, manzon Allah ya kyauta da aljanna saboda jin daɗi. To ashe kenan kai kaga ita waƙa ta samu asali mai girma. To saboda haka ne haka aka yi ta yi a wancan karni kuma har zuwa a karnin da suka biyo baya aka yi ta samun mawaƙan manzon Allah ga sunan barkatai, su Ishiriniya, su Alburda, su Hamziya, su Tiriya, ga sunan. Har zuwa kuma gashi zamaninmu yanzu ana ta gudanar da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne a yaban manzon Allah abu ne mai asali. A hadisi kuma kai manzon Allah ya ce dai duk wanda ya yabe ni ko da da harafi ɗaya ne to aljanna ta wajaba gare shi. Menene al'umma take nema? Kenan kaga Duk abin da za ka yi, manzo Allah ya da kai. In muka ɗauko wato shi tafsirin aiki, akwai aikin da yake ba da yarda da abu. Kamar ka ana cewa wai yaba kyauta tukuici ko? Yanzu tun da muka ga manzo Allah ya ba da mayafinsa mai daraja mai girma, kenan ya yarda da wannan kuma ya ji daɗin wannan abu. Duk wanda ya faranta kai manzo Allah, to Allah zai faranta masa fiye da yanda hankali zai kama. To saboda haka ne a ita waƙa a musulunci tana da asali mai girma, tana da kuma tarihi mai tsayi, wanda in muka ce za mu ɗauki tarihin ta ɗaya bayan ɗaya to zai ja mana lokaci mai tsayi ƙwarai. Gashi kuma lokacin nan dama a taƙaice ne minti 10 ne, ko minti 10 kuma gashi ba a kan lokacin da aka ce za a fara ba, dole ne a takaita. To har zuwa zamanin mu yanzu ga irin su Malam Hafizu Abdallah, wanda in suka yi ma baiti, in malejin tafiyar ka cikin ƙaunar manzon Allah ka yana 130 sai ya kai 1000 saboda jin daɗin wannan baiti. Wa durru ya zada da husnan wa ba muntazimu walaysa yanqusu qadaran ghayra muntazim. Shi lu'lu'i shine yaban manzon Allah. Ai yaban manzon Allah ai lu'lu'i ne dai a cikin ibada ne. Tana ƙara kyau in aka tsara ta, saboda baiti ne za a ja na kasida ko na waƙa ka ji har rangwaɗa kake, kuma ka tashi ka yi kyautar da wannan shauƙin da ya ɗebe ka yadda kake son manzo Allah ka ji yanzu ka kai kalin ka dubu. Wanda kuma wato al'umma annabi ba mu da wani abin da ya kai ƙaunar manzo Allah a cikin addini kam, wallahi babu shi. To saboda haka ne kaga sai muka kawo kan wannan karnin kuma wanda karnin ma ne ban manzo Allah ne. La ilaha illallah ce farko, ƙarshe ba Muhammadu Rasulullahi. To in ka ce Rasulullahi ai ka yabi manzon Allah. An so mai da ishara da cewa dai lokaci ya cika. To saboda haka ne akwai abubuwa masu faɗi a cikin yaban manzon Allah wanda ba mu da lokacin kawo su, sai dai ina fatan a yaban afuwa da fatan kuma wannan taro yadda aka taru saboda a bayyana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kowa Allah saka mai da alheri. Na aka ce Allah saka mai da alheri ba rage komai ba. Da jagoran suka taru ko dai nan su ma Allah saka musu da alheri, Allah ya taya su rikon shugabancin su, Allah ya kimsa musu adalci a cikin wannan al'umma. Da wannan al'umma baki ɗaya Allah ya ƙara mata rahama, ya ƙara mata daraja kamar da yayin da aka san daman darajar al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai kiyastu ba. Da waɗannan kalmomi nake ganin zan takaita tun da ana ta mai ishara. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A nan cikin garin Matazu, 'yan Malam Wada, inda ake kira Ƙofar Fada a yanzu. Bayan tasowar shi, Malam Nasir Ibrahim Matazu ya fara karatun Alƙur'ani mai girma a nan dai gidansu wajen Alarama Malam Nafi'u, wanda uba ne a gare shi, uwan ubansa ne. A bayan nan in ya dawo yakan halarci makarantar Islamiyya ta Malam Ibrahim mai 'yan yara da Malam Umar mai 'yan yara, wanda a garin Matazu ita ce Islamiyya farko da duk wata makaranta da take a Matazu in dai ta Islamiyya ce, wannan ce ta haife ta. Bayan nan Malam Nasiru Ibrahim Matazu ya halarci makarantar firamare ta Abdulrahman Abdulwahid da ke Ƙofar Waika, Kano, daga shekara ta 1997, sai ya wuce zuwa sakandare, wato kwalejin koyon sana'o'i ta Malam Aminu Kano da ke garin Kano. A ɓangaren ci gaba da karatu na Alƙur'ani, Malam Nasir Ibrahim Matazu ya zauna garuruwan Bauchi a tsangayar gwani Alaramma Malam Idi, wanda aka fi sani da Malam na Jajere, wanda duk wani makarantun da yake a garin Bauchi ko kuma arewa yana da labari, kuma shi wannan malami kaka ne a wurin shi wannan bawan Allah. Bayan nan ya zauna a garin Zitti da ke ƙaramar hukumar Sumaila, sannan kuma ya zauna a garin Kano inda a nan yake zanne a yanzu. Malam Nasiru Ibrahim Matazu fasihi ne kuma haziki ne, kuma yana ɗaya daga cikin matasan da muke amfani da su ko kuma muke alfahari da su a ƙaramar hukumar Matazu, kasancewarsa ƙwararre ta wajen ilimi na yanar gizo, wanda ba zan manta ba akwai wani feji na sada zumunta.
Wanda shi ne jagoran kafa shi, ma'ana Muryar Matazu, wanda akalla ba a kasara ba akwai membobi sama da kusan mutum 500 ko ma 1000 a cikin wannan feji. A Malam Nasir Ibrahim Matazu yaro ne matashi wanda kuma yake da ƙoƙari da kaifin basira, kuma mutum ne wanda bai cika zama haka nan ba. Baya ga basira ta wallafe-wallafe da rubuce-rubuce, Malam Nasiru jarumi ne, haziki ne wajen tsarawa da dizainin na allo na sauka ta Alƙur'ani da ake yi irin ta wata karatu na Alƙur'ani na Warshu. Malam Nasiru ya yi sauka ta Alƙur'ani mai girma sau biyu da ƙira'ar Warshu, sannan ya koma ya yi sauka ta ɗaya da ƙira'ar Hafsu. Malam Nasiru Ibrahim Matazu yanzu haka yana jarraba kasuwanci a babbar kasuwar da ke Kano, wato Kantin Kwari, inda yake sana'a ta kayayyaki. To an ji tarihi kaɗan daga cikin na rayuwar shi Malam Nasir Ibrahim Matazu, ya kamata kuma a san me ke nasabar shi. Shi Malam Nasir Ibrahim Matazu, in na koma wajen baban shi, uban shi jika ne ga Malam Abdullahi, wani babban malami da aka yi Matazu. Shi kuma Malam Abdullahi mahaifin shi shi ake kira Ahmadu, wanda inda zan ba da tarihi to lokacin ma sai ya kare ban gama ba. Zuwan su a ƙasar Katsina yana da alaƙa da jihadin Shehu Usman bin yana da alaƙa da ruwan Shehu Usman bin Fodiyo, wannan dogon tarihi ne. Malam Abdullahi shi kuma mahaifi ne ga Malam Muhammad Lawal, babban limamin Juma'a na Matazu, wanda kaka ne a gare mu, da kuma ‘ya'yansa Malam Salihu da sauran manya-manyan bayan Allah. Kuma abun farin ciki da jin daɗi, tun daga shi kan wannan Malam Ahmad wanda ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Muhammadu, dukkaninsu mahaddatan Alƙur'ani ne kuma manya-manyan malamai ne. A Malam Nasiru Ibrahim Matazu, Malam Muhammadu shi ne ya haifi mahaifin shi babban limamin Matazu Malam Halilu, shi kuma shafi Malam Nasiru. A ta ɓangaren mahaifin shi kuma jika ne ga Alaramma Sheikh Malam Muhammad Yaro, wanda babban malami ne a garin Matazu. Malam Muhammad Yaro ya yi karance-karance na Alkur'ani da addinin Musulunci da kuma ilimi na littattafai a hannun Sheikh Malam Rabi'u Ɗan Tinki a Kano, wanda mahaifi ne ga Khalifa Ishaq Rabi'u. Kuma Malam Muhammad Yaro shine mahaifin mahaifiyar Malam Nasiru, kuma shine mahaifi ga babban limami na ratibi na Juma'a Malam Muhammad Lawal. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihi na Malam Nasir Ibrahim Matazu. A halin yanzu zan ba da abin magana gare shi don gabatar da kaɗan daga cikin ƙasidu da ya shirya na yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Nasiru, bismillah.
Mai baka kariya ba auni, kasa gaban kayan da kake so, an ajamin ka ne na jiyoni. Wallahu ya asimuka minan nas, wannan batun yana Qur'ani. Sabo ina garan ka ake yi, ka bi gaban mai maka raini. Mai martaba sama da kasa, bayan da rabu kai wala nuni. Da kai akan musan kadarinka, ga ulama una na jiyomi. Sun ce da ni ya kama isarka, da riƙe ta ba wani rauni. Da yau yabo da kyawun hujja, da zantukan dabaru nani. Sai riko da san kan habibu, kai ne nake kira mafita. Barin gaida mai darajoji, rasulu mai dubun hujjoji, gatan mu mai zare kukanmu, sana abin yabo manufata. Bari mu gaida mai darajoji, rasulu mai dubun hujjoji, gatan mu mai zare kukanmu, sana abin yabo manufata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai girma ubanmu, uban ƙasa, hakimin hakimai, hakimi mai tausaya ma al'ummar shi, mai son ci gaban al'ummar shi, hakimi mai ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin gashi ya jagorance mu mu zo wajen ƙaddamar da wannan bege na wanda Allah ya fi so a duniya, wanda Allah ya fi ƙauna a duniya, wanda Allah ya fi daratawa a duniya, wanda Allah ya fi ɗaukakawa a duniya, wanda Allah ya fi ji da shi a duniya, ɗan lelan Allah, masoyin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan taro ga duk musulmi na ƙwarai, wallahi ba sai an gayyace shi ba. Inda duk aka ce za a yi taro domin yaba manzon Allah Annabi Muhammadu, yau sai gashi ƙaramin yaro ya ƙara nuna tabbacin cewa wannan masarauta, wannan ƙaramar hukuma gaskiya ne, mutanen kirki ne, mutane ne masu ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ji kan iyayenmu, Allah ji kan mahaifina Alhaji Shehu Matazu, abun koyina, abun alfaharina, wanda addu'a shi ta kawo da ta Mataza inda yake. Allah ya sada shi da gidan aljanna. Yau za mu ɗaura ma diyar shi ta ƙarshe a duniya, wadda ita kaɗai ce cikin 'ya'yan shi mata fiye da 10, wadda Allah bai raya shi zai shaida ɗaurin aurenta ba. Shi yasa na ce ina cike da farin ciki bisa waɗannan dalilai guda biyu. Cikin kuma taimakon Allah da ƙara nuna ƙaunar wannan masarauta da al'umma da ke cikin wannan masarauta, uban ƙasa abin alfaharinmu fagacin Katsina, hakimin hakimai kamar yadda nake kiran shi, dan babu kamar shi. In akwai hakimi ɗaya ko 10 ko 20 ko 30 kamar shi a gaya mani. Ya yadda ya amince saboda amincin da ke tsakanin shi da mahaifinmu, ya ce shi zai ɗaura ma Hadiza yan marigayi aminin shi Alhaji Shehu Matazu aure. Ran kai daɗe, Allah sa kama da alheri. Lokaci ya taho, saboda kamar yadda mai gabatawa baki abun magana ya bayani, akwai ɗaure-ɗauren aure, akwai baki da za su zo, ni ma zan je in tarbe su. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in yi kira ga dukkan mai ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taimaka mu wannan ɗa namu, wannan ƙane namu, domin kamar da na ce ya kafa tarihi. Da fatan Allah ya ƙaro mana irin su a ƙaramar hukumar Matazu da masarautar Matazu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in ƙaddama da wannan bege na annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah, ɗan lelan Allah, wanda Allah ya fi so, wanda ya fi kowane mutum martaba da daraja a duniya, akan kuɗi ₦100,000. Da fatan za a taimaka kamar da na ce a taimaka ma wannan bawan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا ونبينا وإمامنا على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mai girma uban ƙasa, jagoran Matazawa, fagacin Katsina, hakimin Matazu, babban yayanmu Dr. Garba Shehu Matazu, camomin APC da PDP na ƙaramar hukumar Matazu, iyayena, malamai na da ke a wannan guri, ɗan kwamitin gabatar da wannan taro, Sauran al'umma maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Da farko muna ƙara miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu kuma ya zaɓo mu kasance a cikin wannan taro a yau. Domin duk wanda ka ga ya shiga aljanna sai da so da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko haka ne, to ya kamata mu ƙara gode ma Allah da ya zaɓo mu muka kasance a wannan taro da ake a halin yanzu. To muna ƙara godiya gare ka ya Ubangiji da ka zaɓo mu cikin miliyoyin jama'a yau ga mu ana wannan taro na bunƙasa so da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina addu'a duk wanda ya zo wurin nan Allah ka tada mu jannatul firdausi gobe kiyama. Ina so in yi kira guda ɗaya zuwa biyu. Na farko ga su masu tashe wajen shirya waƙoƙi na manzon rahma sallallahu alaihi wasallama. To kiran da nake so in yi gare su shine su matsi malamai. Su matsi malamai. Domin Allah ma da kan sha faɗa sai ka san ni ne za ka iya bauta mani. To shi wannan yabon wa duk cikin bautar Ubangiji ce. To kaga ba za ka iya yin bautar Allah ba tare da ka san ka matsi malamai ka samu ilimin yin hakan ba. To wannan shi ne kiran da nake so in masu da su matsi malamai domin su ƙara inganta abubuwan da suka sa gaba. Allah kuma ya masu jagora, Allah ya kaura dukkan wani abun a sha a cikin aikace-aikacen da suke yi. Na biyu, ina so in yi kira ga iyayen yara, mu kenan. Cewa mu sani fa nauyi ne, amana ce Allah ya ba mu ta 'ya'yan da muka haifa. Domin mafi yawan abin da ke faruwa na asha yanzu za ka iske matasa ke cikin wannan hidimai da ya faru. Hatta wannan insecurity da muke fama da shi, wallahi mu koma mu tambayi kawunan mu. Kai ka sani, ni na sani, ke kin san irin abubuwan da muke aikata ma Allah wanda ba daidai ba. To mu koma mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, wallahi sai Allah ya yi mana wannan bala'i. Kasar guda ɗaya a kan ₦20,000.
Allahu Akbar. Riko da wannan local government ya fanshi guda biyar. Wannan shi ne zai zo ba sai ya bayyana ba, ya ce tsakanin shi da yan kwamiti din zai ba su abin da izinin Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadina ni kaina Alhaji Yusuf Joseph, shugaban jam'iyyar APC, domin aminta da yadda da manzo sallallahu alaihi wasallam, a madadina da iyalina bakin gwargwado na fanshi guda biyar akan ₦5,000. Sannan waɗanda na wakilta da izinin Allah shugaban wannan local government ranar Litinin insha Allah shi ma da sauran zuwa za su ba su nasu gudunmuwa da suka
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A madadina da iyalina na fashi wannan kwafi guda biyu akan ₦3,000.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa duk wanda suka zo wajen nan barka da zuwa, da fatan Allah zai da kowa gidan shi lafiya. Matsayina na wanda ya kaddamar da wannan kasida, na fashi guda biyu a ₦10,000 ni da mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin family ɗinmu na Malam Khalil Ibrahim Matazu, ni Bashir Ibrahim Matazu na sai kofi biyar akan kuɗi ₦20,000.
Matsayina da ni da iyalina na fashe kofi biyu a matsayin kuɗi ₦2,000.
A madadin ni kaina da zuri'ar mahaifinmu babban limamin Matazu, Liman Malam Ashiru, Allah ya masa rahama. Na sayi kofi uku akan kuɗi ₦10,000. Allahu Akbar.
Girma hakimin hakimai na Katsina baki ɗaya, mai girma fagacin Katsina, hakimin Matazu. Saboda mu duk inda muke muka ga masoya annabi ko me suke ciki sun Allah, amma ka kan daɗe ba ka je ka tarar da inda za ka tarar da malamai da 'yan siyasa jam'iyyu daban-daban wanda ka'ida a zamantakewa ba su saba zama inuwa ɗaya ba, ga kuma shugabannin gari, amma duk an haɗu don me? Domin ƙaunar fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To gaskiya mun yi farin ciki, mun yi farin ciki sosai da zuwa wannan gari na Matazu. Muna fatan wannan gari Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka shi, shugabanninsu Allah ya ƙara ɗaukaka su. Mai girma fagaci, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. A alaihi wasallam da kuma yin koyi da ayyukan. Muna fatan wannan taro yadda aka gama aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Sannan a madadin shugaban wannan cibiya ta Ambato Foundation, Saidi Muhammad Hafiz Abdallah, da dukkanin tawagarsa, mu ma za mu sayi wannan bidiyo na ɗan uwa namu a kan kofi 5 akan ₦50,000. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Godiya Allah madaukakin sarki da ya kawo mu yau muka ziyarci wannan ƙaddamarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta musamman da manyan baƙi da manyan malamai da suka taru a wannan gari na Matazu mai albarka. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Matazu gari ne na malamai, kuma kafin malamai. Kusan duk wani malami na ƙasar Hausa ya biyo ta Matazu ko ya zauna ko ya wuce. Kusan duk malaman da aka yi a Kano, manya-manyan malamai suna da halaƙa da malamanmu a nan wanda sun yi karatu wajensu ko kuma su sun yi karatu wajensu. Saboda haka mu abin alfarma ne wurin mu ƙwarai da gaske. Wannan wuta ba ta mutu a hannunmu ba. Yau an waye gari saurayi ya rubuta kasida ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu abin farin ciki ne ƙwarai da gaske a gare mu a Matazu, wanda matasa sun taso da wannan ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna ma Allah godiya, muna ma jama'a godiya da suka jajirce. Kuma kamar yadda Sardauna ya faɗa, iyaye dole mu tashi tsaye mu koya ma 'ya'yan musamman manzon Allah. Saboda ba abin da za ka yi kaso Allah sai ka so manzansa. Ba ka zuwa ga Allah sai ka bi ta manzansa. Shi ya kawo Ƙur'anin da za ka karanta ka ji abin da aka ce. Saboda haka wannan taro ba ƙaramin taro ba ne yadda muka taro a nan, Allah ya haɗa mu a aljanna Firdaus a haka. Muna godiya ƙwarai da gaske wanda suka ba da lokacinsu kuma suka ba da dukiyarsu akan wannan aiki. To ba abin da za mu ce tun da Sardauna ƙaddamar da kasida akan 100,000, mu kaga ba yanda za mu sai mu biyo baya. Saboda haka na sayi kofin kowane gundumata cikin gundumata kowane garin magaji a kai mashi guda biyu, ya zama guda 24 kenan, ni kuma guda ya zama guda 25 akan 50,000. Allah ne da kowa gida lafiya yadda aka zo lafiya. Alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu Akbar.
Kamar yadda kuka sani, ita waƙa ita ma rubutu ce, ba rubutun zube kaɗai ba ne waƙa.
Wannan waƙan kafin ya kai ga rubutawa sai da ya a buga a studio, sai da ya buga. Wannan yasa aka abin nan. Saboda haka jama'a ne kabbara, a bar kabbara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi ma Allah godiya mai girma mai ɗaukaka, mai girmama ya sanya mu a tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina yin ƙara godiya da kuma yabo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi bayani akan irin wannan a daraja da Allah ya yi mana. Tabbas wannan garin ba yanzu ba ne, kamar yadda mai girma hakimi ya faɗa. Gari ne wanda yake mai tsohon tarihi ko mai suna na malamai. Alhamdulillah, ni ina ɗaya daga cikin jikokin malaman Matazu. Domin ni ina ɗaya daga cikin ƴaƴan shugaban limaman Matazu, Liman Muhammadu. Ni ɗansa ne, wannan mai ƙaddamar da wannan littafi ko kuma mawallafin wannan littafi ɗana ne. To na zo in yi ma jama'a godiya da kuma shi mai girma uban taro. Wannan taron nasa ne, duk wanda ya zo nan wurin ta ƙarƙashin sa yake, kuma ƙarƙashin sa ne tabbas. Dole kuma mu jinjina masa, mu sara mushi, mu jinjina masa. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara daraja, Allah ya amfana zuri'a, Allah ya kyauta zuri'a, Allah ya kyauta da baya, Allah ya sanya albarka cikin dukkan rayuwa, dukkan abin da ya ba da, Allah Ubangiji ya ba da, Allah Ubangiji ya amfana shi. Kuma muna yi ma mai girma Dr. Garba Shehu Matazu, wanda ya zo ya bayani, shi ne ya fara buɗe ƙaddamar da wannan littafi, ya ce kwafi guda 10 ne akan ₦100,000. Muna roƙon Allah ya saka masa alheri, Allah ya bayansa albarka, Allah ya ji mahaifinsa. Kuma wannan gari in mutum bai sani ba, bari mutum ya sani. Wanda wancan Madina da aka ce wannan shugaban da ya ce ziyara, wannan garin Matazu sunan shi Madina. In kai ana Madina ta Hausa, ko ina kake a Najeriya ka ce Matazu ne. In ka kawo daga duk inda kake za ka kawo motar Matazu, ko kuma za ka hau motar Madina, nan za a kawo ka. Muna yi ma Allah godiya, muna yi ma Allah godiya, muna yi ma Allah godiya. Ina yake? To saboda muna a Allah ya gata mana. Ga fama da sakatare na Matazu, shi ma ya kwabi nawa kace? Na Katsina.
Kwafi ɗaya akan ₦20,000.
Alhamdulillah, to Ubangiji Allah ya saka mana alheri. Allah ya saka mana alheri. Abin da aka fitar, Ubangiji Allah ya maida shi da alheri. Allah ya saka alheri. To madalla. Madadina sai a tashi lafiya. Allah Ubangiji saka alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da ya sa a kullum ni kai nake ta yabawa, sabon sabati a cikin yabo na kakar a ga ƙarshe na. Babullahi na kwankwasa an buɗe dangina.